Sallallahu alaihi wasallam yana majalisi, wani mutum ya zo wucewa, faƙala sai ya ce, "Assalamu alaikum." Faƙala sai manzon Allah ya ce, "Ashiru hasanatin." Manzon Allah ya ce ma waɗanda ke gurin, lada 10. Famarra rajulun akhar, sai ga wani mutum ya zo wucewa, faƙala sai ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Faƙala sai manzon Allah ya ce, "20 hasana, lada 20." Famarra rajulun akhar, sai wani mutum daban ya zo wucewa, faƙala sai ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu." Faƙala sai manzon Allah ya ce, "Salasuna hasana," in ga lada 30. To wannan ma mala'iku sun yi ma annabi Adam ishara da haka, saboda haka yasa annabi Adam ya ce, "Assalamu alaikum," sai suka ƙara mar da wa rahmatullah. Faƙama rajulun minal majalisi, sai wani mutum ya tashi daga majalisin, wa lam yusallim, bai yi sallama ba. Faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, "Ma aushaka ma na sai sahibukum, me yayi gaggawan mantuwar ku? Wato kuna da saurin mantuwa, kuna da saurin mantuwa. Ɗazu ake gaya muku ladan sallama, amma yanzu mutum ya tashi ya tafiya sa bai yi ba. Idza jaa ahadukumul majlis, idan ɗayanku ya iso majalisi, fal yusallim, ya sallama. Fa in badalahu an yajlisa, in yana ganin zai zauna, idan badalahu wato yana so, ya ga dama, shine badalahu, in ra'ayinka ya baka zaka zauna, falyajlis, sai ya zauna. Wa idza qama, amma in ya tashi, falyusallim, ya sake sallama. Kaga wannan ke nuna cewa sallama biyu ce, sallamar haɗuwa da sallamar rabuwa. Shi ne sai manzon Allah ya ce, mal'ula bi a haƙƙa min al'akira, ta farkon ba ta fi ta ƙarshen cancanta ba. Wato dukkansu suna da muhimmanci. Kar ka ɗauka don haɗuwar ku kayi sallama, in za ku rabu kawai sai ka juya kai tafiya ka, ba haka ake so ba. Hadisin nan yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 183, yana Sahihu Targhib, hadisi na.